إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Da farko, ya ku ‘yan uwa masu falala da girma, ne muku wasici da ni kaina akan mu tsoraci Allah Maɗaukakin Sarki. Lalle haƙiƙa tsoron Allah shine babban guziri, shine wasiya Allah Maɗaukakin Sarki ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Walaƙad wassaina alladhina utul kitaba min qablikum." Lalle haƙiƙa mun yi wa ma'abota littafi kafin ku wasici, wa iyyakum, da ku kanku. Da me Allah ya yi wasici? Allah sai ce, "Ani taqullah," ku ji tsoron Allah. Wanda tsoron Allah shine guzurin da ya kamata mu yi. Bayan haka mun ɗauko bayani akan addu'a, ladaban amsa addu'a, sababan da suke sa a amsa addu'a, wanda yau kai tsaye yanda wancan makon muka fara bayani akan lokutai da yanayai da wuraren amsa addu'a, yanda mun bayyana su da Larabci, sai dai ba mu samu mun fassara su da Hausa ba, lokaci ya ci mana. Da haka huɗuba ta yau kai tsaye za ta juye da Hausa, ta bayani akan waɗannan lokutai da sababai da wuraren amsa addu'a. Muna masu roƙon Allah Maɗaukacin Sarki ya datar da mu, ya amsa mana addu'o'inmu, ya sada mu da dukkanin alkhairi, ya kare mu daga dukkanin sharri. Ya ku bayin Allah masu girma, lokaci na farko, lokacin da ake amsa addu'a shine daren Lailatul Qadari. Lalle haƙiƙa duk bawan da ya gamdakatar da samun daren Lailatul Qadari, lalle haƙiƙa idan ya roƙi Allah, Allah Ubangiji kai tsaye yake amsa masa, saboda dare ne na falala, dare ne na aminci, dare ne na gafarta zunubai, dare ne wanda ibada a cikinsa ta fi ibada ta wata 1000, daidai da shekara 83, wanda mutum ba abin da yake sai bautar Allah. Shi yasa idan mutum ya riski daren Lailatul Qadari yi addu'a, nan da nan zai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa masa. Na biyu shine tsakar dare, cikin dare. Wannan lokaci ne mai muhimmanci na amsa addu'a. Hadisai da dama sun zo sun bayyana mana Allah Maɗaukakin Sarki yana sakkowa zuwa duniya, yana cewa, "Shin akwai mai neman wani abu in bashi? Shin akwai mai roƙona na amsa masa?" Wanda lokaci ne da mutum ya kamata ya dage, ya yaƙi shaiɗan, ya yaƙi bacci, ya tashi ko da raka'a biyu ya yi, ya roƙi alkhairin duniya da lahira. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa, "Walaisa akul hajati man bata na'iman, walakin akhuha man yabitu ala wajali." Ba ma'abocin buƙata ba ne duk mutumin da zai kwana yana bacci, lalle za a yi babu shi. Ma'abocin cin nasara a rayuwa da samun bukatu da ya sa a gaba shine wanda ya kwana yana ƙiyamun laili, yana ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika astaghisu, yana ya zal jalali wal ikram, yana rabbana, yana addu'o'i daban-daban, sai kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa masa.
Shi yasa wani mawaƙin ma ya ce, man ɗalabal ula sahiran layali, wanda yake neman ɗaukaka to ya raya darare. In kana da wani ambushin a zuciyarka, wani abu da kake nema, wallahi jarraba ƙiyamun laili, ɗauki lokaci mai tsawo kana roƙon Allah, kana ƙiyamun laili lokacin da mutane da dama suke bacci, insha Allahu za ga Allah ya amsa ma. Na uku, bayan salloli na farilla, waɗannan salloli da ka sani na farilla, bayan su, bayan kayi tasbihat, kayi tasbihi, to ka dinga haɗawa da addu'a. Lokutai ne na amsa addu'a. Lalle hadisai sun zo da suka bayyana haka, cewa adbaru salawat al-mafaruda, bayan salloli na farilla yin addu'a lokaci ne na amsa addu'a. Na huɗu, tsakanin kiran sallah da iƙama, lokacin da ladani ya yi kiran sallah kafin a zo a ta da iƙama, na cewa wannan lokacin lokaci ne na amsa addu'a. Yi roƙo, yi addu'a, roƙi Allah Maɗaukakin sarki dukkan wasu buƙatunka a daidai wannan lokaci, lokaci ne na amsa addu'a. Amma da yawa mutane saboda gaggawa ta yi mana yawa, sai ka ga da an samu delay, liman bai zo ba, an ta tsaki, an ta kaza da sauransu. Mutane sun manta wannan zaman lokaci ne mai falala ƙwarai da gaske, domin in kai addu'a a lokacin Allah yana amsawa. Don haka zama a wannan lokacin yin addu'a alkhairi ne babba. Na biyar, akwai wata sa'a wanda Allah kaɗai ya santa, min kulli lailatin, a kowane dare, duk daren duniya akwai wata sa'a da Allah yake ba da bonus, yake ba da garaɓasa ta amsa addu'a. Shi sa ake so ko da yaushe ka tashi da daddare, ƙarfe 12 ne, ƙarfe 2 ne, ƙarfe 4n dare ne, bayan sallar isha ne, da magariba ne, ka dinga yawaita addu'a da roƙon Allah buƙatunka, ko za ka yi gamdakatar ga wannan sa'a. Na shida, lokacin da ake kiran sallah na farilla, shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Lokacin da aka yi kiran sallah, ana so a lokacin ka roƙi Allah dukkanin alkhairai da dukkanin buƙatu, wanda wannan hadisi ya zo da haka. Na bakwai, lokacin saukar ruwan sama. Lalle haƙiƙa hadisai da dama sun zo da bayanin cewa lokacin da ruwan sama yake sauka lokaci ne na addu'a. Shi sa mai wayo da ya ga hadiri ya haɗo, da ya ji ruwa ya fara sauka, to sai ya nemi ya yi alwala, ko da sallah raka'a biyu ya yi, ko ya karanta wani ɓangare daga cikin Alƙur'ani, ya dinga roƙon Allah alkhairin duniya da lahira, sai kaga Allah ya amsa masa. Na takwas, lokacin da aka shirya sahu za a yi jihadi fi sabilillah, saffan ka annahum bunyanun marsus, yanda mumine suka yi sahu, yanda Allah ya ce Allah yana ƙaunar waɗannan mumine, yana san su, wanda suke sahu sahu kai ka ce bulo ne da aka jera shi wajen gini, yanda wani bai fito ba, ginin da ya ɗauki filan za ka gan shi a miƙe, to haka wannan sahu yake. To lokacin da aka yi wannan sahu lokaci ne na amsa addu'a. Hakanan na tara, wata sa'a mai tsada, sa'a mai falala, sa'a wacce take duk mutum da ya gamdakatar ya same ta ya rabauta da amsawar addu'a, ita ce wata sa'a a ranar Juma'a, wanda an samu maganganu kusan 28, wanda dai haƙiƙa yawancin ruwayat sun bayyana cewa ita ce sa'a ta ƙarshe bayan sallar la'asar, dab da rana za ta faɗi, awan da ta rage na ƙarshe na ranar Juma'a, wannan lokaci ne na amsa addu'a. Wasu kuma malaman suka ce a'a, akwai lokacin da ake huɗuba, lokacin da liman ya hau kan mumbari, lokacin da ake huɗuba har zuwa lokacin sallar Juma'a, lokaci ne na amsa addu'a. Don haka dai ana son mumini ya riski dukkan lokacin, da lokacin da ake huɗuba ɗin, da lokacin da yake sa'a ta ƙarshe Ta ranar Juma'a da sauran sa'o'i ma a wannan ranar, sanda an samu maganganu da yawa. To idan mutum ya dace, sai ya ga Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa masa. Sai dai idan ana huɗuba, mun san cewa ba a surutu, ba a ɗaga sauti. Wannan za ka bari tsakaninka da Allah, ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala dukkan wani alkhairanka, sai ka ga Allah ya amsa ma. Na 10, lokacin shan ruwan Zamzam. Lokacin da mutum ya sha ruwan Zamzam tare da kyakkyawan niyya, wallahi duk abin da ya roƙi Allah, Allah sai ya amsa masa. Ana so kai wannan yaƙinin lokacin da za ka sha ruwan Zamzam, sai ka ce, "Ya Allah, na roƙe ka kaza da kaza da kaza." In ka kwankwaɗa, to sai ga Allah Ubangiji ya biya ma bukatarka. Wanda an rawaito ƙissa ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suke marubuta sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji al-Imam al-Qastalani, shi ya roƙi Allah lokacin da zai sha ya bashi ilimin Ibn Hajar al-Asqalani. To lokacin da ya sha, Allah sai da ya ba duk irin wallafar da Ibn Hajar ya yi, shi ma sai da yi, hatta sharhi na Sahihul Bukhari shi ma sai da yi. Sai ce, ina ma na sani lokacin da na roƙe shi, Allah da na roƙa, na roƙi fiye da ilimin Ibn Hajar al-Asqalani. Wanda shine ruwaya ta zo, ma'u Zamzama lima shuriba lahu, ruwan Zamzam yana daga niyyar da mutum zai sha. In ka sha da niyyar waraka, da niyyar tafiyar da wata damuwa, da niyyar wata bukatunka, insha Allahu, wallahi na yi imani za ka ga, sai ka ga Allah ya amsa ma. Ni ma ganau ne, ni ma na sha, na roƙi wani abu, ba lai sai na faɗa kan mumbari ba, kafin na dawo Allah ya cika mishi. Haka abin yake, in dai kai bi niyyatin sadiqa, wallahi sai ka gani. Kuma yau mutane nawa suka gwada ruwan Zamzam wajen neman waraka ta wasu cututtuka, sai ga kuma Allah ya ba su sauƙi. To daidai shan ruwan Zamzam lokaci ne na amsa addu'a. Na 11, lokacin sujada. Hadisi ya zo cewa babu lokacin da bawa yake da kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki kamar lokacin da ya sujada. Shi sa lokacin sujada lokaci ne wanda ya kamata mutum ya ribata ƙwarai da gaske. Addu'a tana karɓuwa sosai, saboda Allah yana so ya ga iya ƙasƙanci da ƙasƙantar da kai ga bawa gare shi. Domin sujada ita ce ƙarshen ƙasƙanci da nuna kudu'i da miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa in ka roƙe sai ga Allah ya amsa. Malaman fikihu sun tattauna matsaloli. To addu'ar za a yi ta da Hausa ne ko wani yare ko kuma da Larabci? Sanin cewa dukkan addu'o'i da tasbihai da zikirai da hailaloli da ake a cikin sallah ba a yin su da wani yare sai da Larabci. In ka tashi kabbara, Allahu akbar kake cewa, ba ka cewa Allah mai girma. In ka tashi karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin kake, baka cewa dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. In ka tashi ruku'u, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kake. In ka tashi tayya, dukkanin af'al wal aqwal. To ya addu'a kuma fa? Nan ma aka ce to da Larabci za. A nan malamai suka ce harshen Larabci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi sa shi Larabci yare ne na addinin Musulunci, ba kamar yadda Yahudi da Nasara da 'yan koransu suke nuna cewa the Arabic is language, harshen Larabci harshe ne, is equal to English. Suna cewa ɗaya yake da English ko French ko waye. In ka ji ana wannan magana, to akwai ƙanshin yaƙar Musulunci a ciki. Duk lokacin da an ce ma Arabic is language, to akwai Yahudanci ya shigo ciki. Arabic is not a language, but is Islamic language, is Quranic language. Ba wai yare ba ne kawai, yare ne na addinin Musulunci. Dukkan ayyuka na sallah da Larabci ake Yare ne na Alƙur'ani. Shi sa ba a yadda ibadoji a ce ka yi su da translation ba, fassarar wani yaren. Shi sa nan ya zama wajibi ‘yan uwa ku dage ku koyi larabci, ku iya karanta rubutun larabci, ku san abin da larabci yake faɗa saboda alaƙarsa da addinin musulunci. Saboda irin waɗannan garaɓasoshin, wasu addu'o'in za ka ji an zo da larabci, ma'asurat ake so ka yi su yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta su da sahabbai, kai ma haka ake so ka yi su. Babu zancen translation, duk da Allah yana jin kowane yare. To amma malamai suka ce duk lokacin da kuma aka wayi gari mutum bai san bihin ba na larabci, bai sani ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora wa rai abin da bata iya ba. Suka ce inda aka wayi gari mutum bai iya larabci, to a sujadar zai iya yi da Hausa, ya roƙi Allah da Hausa. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce ba a sallar farilla ba, domin in kai addu'a da Hausa a sallar farilla tamkar ka zo da wani abu ne daban, wanda wannan da yawa daga cikin malamai sun ƙi. Sun ce in za ka yi addu'a a sujada, ka yi ta a sallah ta nafila ko ta sujada ta musamman da kai wa Allah. Wanda wannan shine batun malamai. Wanda ya ku bayin Allah masu girma, ya zama wajibi a gare mu mu dage mu bi waɗannan lokutai, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki alkhairin duniya da lahira. Allah, dukkanin alkhairi mun roƙe ka shi, dukkanin sharri Allah muna neman tsarinka da shi. Ya ku bayin Allah, ku nemi gafara Allah Maɗaukakin sarki, ku tuba zuwa gare shi. Lalle haƙiƙa Allah mai ji ne, mai gani ne, mai karɓar tuba ne. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mamallakin komai, wanda baya buƙatar komai a wurin kowa, amma kowa yana buƙatar komai a wurinsa. Sarki mahalicci, makaɗaici, mawadaci. Lalle haƙiƙa mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shi kaɗai yake ƙwallon ƙwaltar lantal, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda muka shaida haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan Abdallah bawansa ne, annabinsa ne, Allah ya aiko shi da gaskiya. Ya Allah, ka yi tsira da aminci, ka yi salati bisa wannan annabi naka mai girma da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah masu girma, daga cikin lokutai da ake amsa wa mumini addu'arsa yayin da ya yi ta, shine lokacin da mutum ya farka daga bacci cikin dare. Lokacin da ya farka sai ya addu'a, sai aka ce me? Waddu'a bil ma'asuri fi zalika. Yi addu'a da addu'a ma'asur wacce ta zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yakan sa da yayi addu'a sai Allah ya amsa masa. Ana so kowa ya tashi cikin dare ya farka, ya ambaci Allah, yi hailala, yi tasbihi. In ma mugun mafarki yayi, ya nemi tsari daga shaiɗan, ya roƙi Allah ya kare shi daga wannan sharrin abin da ya gani. Wallahi sai kaga ya zauna daram, babu abin da zai same shi. Na 13, duk lokacin da mumini ya kwanta bacci cikin tsarki, a tsarkake kwanta, babu janaba a tare da shi, babu wani tsarki wanda bai ba, yana ɗahirinsa, so samu ma a ce da alwala ya kwanta, sannan sai ya tashi da daddare, ko da yana kan gadonsa ko kan tabarmarsa ko kan katifarsa, ya kalli alƙibla ya ɗaga hannu, mun ji suna da tasiri wajen amsa addu'a. Yana daga kwancen, Allah madaukakin sarki zai amsa masa. Wannan shi ma wani sirri ne na amsa addu'a. Shi sa ko ya kai wur ka farka, ka tuna Allah. Wannan duk haka ake so mumini kullum ka ƙulla alaƙarka da Allah madaukakin sarki. Na 14, lokacin da mutum ya yi addu'a da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan lokaci ne na amsa addu'a. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da Imamu Tirmidhi da wasunsa suka rawaito, ya ce addu'ar ɗan uwana Annabi Yunus ta kasance mai ban mamaki.
Farkonta hailala ne, tsakiyarta tasbihi ne, ƙarshenta ikirari ne da zunubi. Shi sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tana ɗaya daga cikin azkar da addu'o'i idan ka lizumci zai ga Allah ya yi ma, musamman in ka faɗa cikin wani yanayi na wahala, in kana cikin fargaba, magauta sun sa ka a gaba, mahasada sun tuso ƙeyarka, wani abu hatsari ya taho kanka, kana tsoron dariyar maƙiyi. Kan zan manzala sallallahu alaihi ya ce min shamatatil a'da, daga cikin addu'ar da yayi dariyar maƙiyi. Ba ka so ka samu feluwa, ka samu gazawa a al'amarinka. Wani wanda baya son ka shi murna yake so yake dama haka. To yasa kai mumini ana so ka dinga addu'a kada ma wani maƙiyinka ya ga bekanka. To lokacin da ka tsinci kanka a wannan, babu addu'a da ya kamata ka runguma kamar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda karanta ta babu zancen adadi, zaka iya yi so bakwai. Mun san dai adadi wutiri ya fi albarka. Haka zaka samu koyar manzala sallallahu alaihi wasallam take, ko kai so uku, ko kai so bakwai, ko kai so 11, ko kai so 70, ya danganta da yadda zaka iya. Amma da yawa wasu malamai suna istinbadi wanda ba ruwaya ce ta hadisi ta zo ba, sai dai ni ba zan ce da su komai ba, domin ba haramun suka yi ba, babi ne na ijtihadi. Sukan ce ba za su zumci la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin so 40 bayan kowace sallar farilla, su yi kwana 40 suna yi. In suka yi wannan to za ka cewa sun cimma nasara abin da suka sa. To irin wannan ba za a hana ba, domin shi halal ja'iz faɗi ne da shi. In ba an samu nassin shari'a da ya ce ga yanda za a yi ba, ko ya ce kada a yi kaza, to abin yana da faɗi. In ka ga dama za ka iya yinta su miliyan 1 za ka iya. Sai dai mun san yawancin koyewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da yawa. In kai nazari duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa na karantawa kaɗan ne, ba wahala a ciki, ba kuma ka ji lafazin da wani wahala da wasu sarƙaƙun kalmomi da wasu dagiya da cijiya wajen karantawa. Wannan ba koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi sa sai ka je kai miliyan 1, wani kuma ya kaba uku sai ga kuma ya dace. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi yasa amma in zaka iya, ai an rawaito irin su Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kullun sai yayi tasbihi 12,000. Abu Huraira ya ga zai iya, ba 33 yake ba bayan kowace sallah. In ya tashi tasbihi subhanallah subhanallah, in ya zauna sai ya 12,000 a kullum. To wannan ya danganta ga lokacin mutum da yanda zai ɗauki abin. Abin yana da faɗi. To amma dai addu'a ce malam mai falala ƙwarai da gaske. Na 15, lokacin da mutane suke addu'a bayan wafatin mamaci, lokacin da wani ya mutu, sunna ta zo da addu'o'i da yawa da ake masa. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa naqqihi, ga sunan dai da yawa don mun san su. To lokacin da ake wannan, in ka ɗafa da addu'a ka, abin da ya dame mu Allah kai mana magani, Allah kaza da waye da sauransu, Allah ka gafarta. Lokacin da season din na mutuwa ne, mamaci ake wa addu'a, to in ka shigar da addu'a a nan, shi ma lokacin amsa da ne. Na 16, addu'a bayan da ka yabi Allah Maɗaukakin sarki, bayan karatun tahiyya da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tahiyya ta ƙarshe, nan ma in kai addu'a ana amsawa. Mun san kuma nan ana so shi ma kai da larabci, ka yi addu'o'i nan na ma'asurat, yanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. To dan ka ƙara wata addu'a ka nan ba matsala ba ne, shi ma tunda ayyuka ne na sallah an fi so ka yi su da harshen larabci. Na 17, lokacin da za ka roƙi Allah da ismullahi al'azam, Allah sai ya bambance dukkan sunayensa masu girma ne, kyawawa ne, lahul asma'ul husna, amma sai ce ga wasu special sunaye, wasu sunaye ne na musamman. Akwai sunan da in ka kira shi da su yana so, ko kai kanka ɗan adam Za ka cewa akwai sunan da kai kanka in an kira ka da shi kana so. Kana so matarka ta kira ka da wannan suna, ko al'umma su kira ka da wannan suna. Ba ka so kuma a kira ka da wani suna. Shine wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman. Kada ku jefi junanku da wasu laƙabai. Wannan mumine an koya mana wannan, ka kira dukkan wanda kake mu'amala da sunan da yake so, da sunan da Allah ya girmama shi da shi, da sunan da sai da ya yi gumurzu, ya sha gumi, aka yi gwagwarmaya ya same shi. Wallahi wannan ita ce tarbiyya addinin musulunci. Ko menene, ko sarkin aska ne yau aka naɗa shi sarkin aska, to in ka gan shi kada ka ce Kabiru sunansa kenan, a'a, sarki. Ko sarkin kutare ne, ko galadiman makafi, ka kira shi da wannan lakabin, Allah ne ya girmama shi da shi. Kada ka sawa kanka, wasu suna da wani abu na sa hassada da ƙyashi, ba za su kirawo wani da sunan da Allah ya karrama shi ba. Wannan yana da kyau, ko ɗan siyasa ne ko kansila ne, to ya fa zama honorable. Wallahi ba za ka kira shi da Ahmadu ba, Allah ya girmama shi, sunansa honorable. Barantana sarki ko gwamna ko kaza ko kaza ko kaza. To mutum yana son, to Allah ma haka yake so. Allah yana da sunaye, sai ya kira su specialist, wasu sunaye ne na musamman yana so ka kira shi da su, wanda hadisai sun zo mana da wasu sunayen. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nemi ismullahi al'azam a surori uku na Alƙur'ani, sau uku ya zo a cikin Alƙur'ani. Da aka bibiya sai ya ga suratul Baqara akwai Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Sai suka ce muna zaton alhayyul qayyum ne. Suka je Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Suka je Yunus, Nisa'i babu. Suka je duk surorin nan gaba ɗaya, sai da suka je suratul Daha sai suka ga wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Shi sa malam suna kaifiyan kenan, ka riƙe shi zaka ga abun ban mamaki. Ya hayyu ya qayyum, ka tashi tsakar dare ka luzumce shi, wallahi sai ka ga buɗe. Musamman ka dinga ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Ya rayayyen sarki, ya madawwami sarkin da baya mutuwa, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, da rahamarka nake neman taimako. Sai ka gama. Shi sa sai ya yaye ma din. Sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana addu'a, tana ya Hannanu ya Mannanu ya badi'a samawati wal ardi ya zal jalali wal ikrami. Sai ce Nana Aisha, kin roki Allah da sunan nan mai girma wanda idan aka roƙe shi yake amsa. Ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yace lallai ka roƙi Allah da sunan da idan aka roƙe shi yake amsawa. Da wasu sunayen irin su ya zal jalali wal ikram, irin su ya Rab. Suka ce duk annabi da za ka duba lokacin da ya tashi roƙon Allah cewa yake Rab ko Rabbana. Annabi Adamu da ya ci ainihin ganyen bishiya ya nemi gafara Allah sai ke cewa Rabbana zalamna anfusana. Annabi Nuhu ya ce Rab la tazar alal ardi min al-kafirina dayyara. Annabi Ibrahim ya ce Rabbana inni askantu min zurriyyati rabbana ighfir li wa liwalidayya rabbi ja'alni muqimas salati. Annabi Isma'ila ma ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida wa Isma'ilu, suka ce mai rabbana taqabbal minna. Annabi Musa da Fir'auna ya sako shi a kwana ya ce rabbana Innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Wanda dai in takaita ma, dukkan annabawa da za ka bi su za ka ji rabbana suke cewa. Sai malamai suka ce, to wannan ai babu sunan da ya kamata ka runguma yayin addu'a kamar shi. Wasu kuma suka ce a'a, duk ku bari, ai babu sunan da Allah har duniya ta daɗe ba a kiran kowa da shi sai shi, ba mai siffa. Amma da yawa su sunayen Allah, ɗan adam makaluki zai iya siffantuwa da siffa ta wannan sunan. Alal misali, Alkabiru, Allah shine mai girma. Akwai lokacin da mutum yake zama alkabiru in ya girma da shekaru ko da wani abu, ya amsa wannan sunan. Allah Maɗaukakin sarki shine almaliku, mamallaki. Akwai lokacin da mutum shi ma yake zama mamallaki. Allah Maɗaukakin sarki shine kaza. Za ka dinga ganin sunan da ɗan adam, amma suka ce ba wanda za a ce masa Allahu, ilahu kenan, babu wani Allah. Eh, babu. Suka ce to ai Allahu nan shine ismullahi la'azam. Shi sa mai wayo, mai dabara, idan ya tashi to sai ya tattaro sunayensa, sai ya haɗa, ya gwama, ya roƙi Allah da su. Wallahi sai ka ganin da nan Allah ya amsa masa. Wanda gaskiya abubuwan an to amma ba sun ƙi ƙarewa har yanzu, kuma lokaci yayi, don haka za mu tsaya a nan. Allah Ubangiji, ka amsa mana addu'o'inmu. Muna roƙonka da sunayenka masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan, ya Mannan, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma qad hawaijana wa anta a'lamu biha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.